Jama'a, wannan shine Barista Habibu Dan Almajiri. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya saka mai da alkhairi. Akwai wani ana ce mai Kandahar. Kandahar, bari in gaya maka, bi rabbul ka'abati, ko Ibn Taymiyya zai zo jihar Kano a zauna da shi, bai sai kura Barista Habib Dan Almajiri ba akan wannan kadiyar da aka zo da shi. Domin har cikin littafin Ibn Taymiyya ya shiga, ya je ɗauko littafai wanda shi Ibn Taymiyya yake cewa duk usulubin da za a danganta shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kyautata mai da to ake yi. Kuma dama haka take, ba shi ba, da yawa sun faɗa, sai Ibn Majah sun faɗa, sai Sanan Darimi sun faɗa, wanda cewa suka je Sanan Darimi cewa iza huddastukum ya faɗa. Ibn Majah shi ma cewa iza haddastukum, duk abin da zan zo muku da shi na janibi na manzo Allah sallama, ko yaya usulubin yake, juya shi ake koma hasana, ya koma mai kyau. Amma wai kada wai ai ba muƙabala ake ba, idan muƙabala aka zo ai sai a barkar shi. To shi wannan barista ne, sannan babban malami, sannan a shekaru ba masu ansa ba ne ba, sannan maganar ilimin nan ma ba su ansa ba ne ba. Kuma ba ma shi ba, duk malaman Izala na duniya, ban cire ko wula ba, babu wanda Barista Habib Dan Almajiri zai ya zauna da shi a gaban shi bai tabbatar da cewa shi mai ilimi ba ne ba. Kuma ina amfani da wannan dama, na yi post wanda ka cikin manyan mutane kirani, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda, anyway, bari ma zo in faɗi abin da ya faru ba, in faɗi status ɗinsa ba. Ya ce in je na ji complete ɗin abin. Wallahi duk irin inda indar da Abdul Jabbar ya irin ta Malam Lawan ne a gurin, duk inda indar da Malam Abdul Jabbar sai da Lawan shi ma irin ta. Shi ma ya tsaya tsayin daka, korewa yake yi, to korewa yake mai kawo sunan manzon Allah. Ya tsaya yana cewa wani ɗan Tatsine ne yake kaza, shine ya zo ya ba da raddi, me yana sako manzon Allah a ciki. Duk irin kame kame ai ya zo a cikin littafi, ina littafin ban zo da shi ba. Shine ya dinga zille zille har ya saka cikin wannan sura, Suratul Araf, inda ya ɗauko wannan aya ta 185. Wancan ɗaya kabirin ya ɗauko kwamfuta zai buɗe, har a gama ba ɗauko ba. Ƙarshe ya wadatar. A ina ya wadatar? Bai wadata ba. Sannan a ƙarshe ya nemi afuwa. To Abdul Jabbar ma ya nemi afuwa. Ai malam mai girma gwamna yana nan yana jiran kwamitin shura su kawo mai report. Idan ya kawo mai report, za su takkata, za su kai kotun musulunci, za a mai hukunci gwargwadon abin da ya aikata. Domin janibin manzon Allah ba wasa. Ya fiya waye da ya maka? Ai bara a yafe wannan ba, kai ma bara a yafe maka ba. Dukkaninku abu ɗaya kuka yi, kun saba, kun yi mummunan kalami, kun yi su'ul adabi ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba a yafiya kuma ga janibin manzon Allah. To waye da yafe? Fadima ce kwasan da Usaini duk cikin suna ina? Ba sa nan. Sai an hukunta ka. Da haka duk wanda yake tunanin cewa Lawan Triumph ya yi wani abin bajinta, dan Allah ya je kalli full full abin, yana nan kusan almost 3 hours. Kawai ka je ka duba Arewa Update, zaka gani. Yana buƙatar ka samu lokaci ka zauna. Kun gani nan ya zaka nan ba mana ni arewa, muna ma Enugu, mun je zamu karɓi gwamnan Imo State, wanda ya zaka ina makwanci ne da aka soke da ni. Ban fita ba, na je gurin kawai tsayawa ne in ware 3 hours, kuma zan ci gaba ka muku, ina yanko shi ne ɗaya bayan ɗaya, daki daki, domin kafe muku duk irin tumasancin da Abdul Jabbar shi ma haka ya dinga zille zille nuna korewa nake yi, ban yarda ba. Babu maganar baka yarda ba. Ina kalmar tumaki suke? Babu, babu wanda ya taba danganta manzon Allah. Kai wallahi da zaman sai tara Umar ne latin an fille ma kai a zauna a muƙabalan me wannan makantiya yana cewa ayi kaza da kaza, ayi muƙabala. To ko Ibnu Taymiyya za ku kai sai wanke Lawan Triumph a gurin nan, balle kai ma kake